Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Matar Nasir, wallafar Aisha Altu. Idan mai sauraro na biye da mu a shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Nasir yana faɗa wa iyayensa cewar su yi haƙuri, ba yanzu ne Jalila za ta tare ba. Yana so ya siya mata dukkan abubuwan da za a buƙata, ba sai sun takura kansu ba. Hajja shiru kawai ta yi tana dubansa ta ce, "A'a Nasir, wannan maganar taka ba mai yiwuwa ba ce. Gaskiya ban ji zan yarda da wannan shirin naka ba. Kawai ita ma za a kai mata kayan nata yanda aka kai wa waccan. In ya so idan aka ɗaura aure aka kai ta, lokacin da malam ya samu kuɗi sai a ƙara mata da wasu. Kai ma kuma idan ka samu halin yi matan sai ka ƙara." Ta faɗa lokaci ɗaya tana aika masa da wani irin mugun kallo. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wani bakin ciki ne ya turnike Nasir, ya gyara zama yana ji kamar ya kurma ihu. Nan ya ce, "Haba Hajja, don Allah ku yi haƙuri. Ku bar shi hakan kamar yadda na ce, don Allah. Insha Allah ina samun kuɗi zan zuba mata kayan, zan zo na ɗauke ta da kaina mu tafi." Hajja ta taɓe baki ta ɗauke kai tana faɗin, "Ni fa ban yarda da kai bane kawai, balle na yarda da maganarka." Sauran katse ta Malam Ibrahim yayi da faɗin, "A'a Fatima, kar ki ce haka, mu ba shi lokaci kamar yadda ya buƙata ɗin mu gani." Girgiza kanta Hajja ta sake yi tana faɗin, "Baka san me nake tunani bane Malam." Malam Ibrahim ya ce, "Ki daina tunanin komai, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi da yardar Allah." Nan dai Malam Ibrahim ya kwakwafe ta, yayi ta bata baki da ƙyar har ta yarda. Bayan ta ce sai dai idan za a zo Gwarza ne a fara ɗaura auren Jalila tukunna kafin a je can Kano a ɗauro na Safna. Babu yadda Nasir ya iya, haka ya amince, amma ba tare da ransa ya so ba, dan ya san Safna za ta ji babu daɗi idan ta ji abin da Hajja ta yanke, shi kuma kwata-kwata baya son ɓata mata rai. A haka dai suka bar maganar kan Safna za ta tare idan aka ɗaura aure, ita kuma Jalila a bar ta nan Gwarzo sai zuwa wani lokaci. Da Malam Ibrahim ya sanarwa da Alhaji Badamasi canji abin da Hajji ta ce, sai ya ce, "To ai duk ɗaya ne, shi ma tashin ai duk Gwarzon ne, saboda haka za a zo nan Gwarzo duka ɗaura auren nasu a babban masallacin Juma'a da ke garin. Za a fara ɗaura na Jalila sannan a ɗaura na Safna." Da dare da Alhaji Badamasi canji yake sanarwa da Hajiya Sahura abin da suka yanke shi da Malam Ibrahim na zuwa Gwarzo a ɗaura auren Safna da Jalila a can. Ya faɗa ne daidai isowar Safna ƙofar falon nasa da ya sa a kira masa ita. Ɗan jim Hajiya Sahura ta yi tana duban sa, sannan ta yi yaƙe tana ƙoƙarin danne abin da take ji a zuciyarta. Ta ce, "Allah ya kai mu ya kuma sanya alkhairi. Ai duk ɗaya ne nan da can ɗin," ta faɗa a fili, yayin da a zuciyarta kuma bata ji daɗin hukuncin da mijin nata ya yanke ba. Amma babu yadda ta iya, dole ta bi, saboda ta san shi kaifi ɗaya ne. Idan ya faɗa abu baya taɓa canzawa. Shi yasa ta ja bakinta ta tsuke don kar ta yi laifi. Safina kuwa fasa shiga falon ta yi, ta juya abinta tana jin zuciyarta ta yi duhu dindin. Da ta san mummunan labarin da kunnuwanta za su jiya mata kenan, ai babu abin da zai kawo ta. Da sai dai ta ce wa Sakina ta ce masa ta yi barci. Wannan ai rainin wayo ne ma da rainin hankali. Ya za a yi wannan ƙazamar yarinyar baƙauriyar za a fara cewa za a ɗaura aurenta kafin nata? Amma gaskiya an gama da ni, an cuce ni. Ba dan ta san mahaifinta baya magana biyu ba, da babu abin da zai hana ta cewa Nasir ta fara aurensa ya je ya auri Jalila ita kaɗai ya zauna da ita. To ba za ta iya ba ita ma, saboda tana tsananin son Nasir, ba za ta iya haƙura da shi ta barwa wata banzar Jalila ba. Haka tai ta zuba ruwan bala'i a ɗakin su. Ƙanninta Safina da Sakina suna ta bata haƙuri. Ta kira Nasir lokacin yana kwance a ɗakinsa yana tunanin yadda za ta ɗauki maganar idan ta ji ta, don ya san sai ta yi fushi sosai, ya yi aikin lallashi kafin ta sako. Yana ganin kiranta ya ɗauka, nan ta fashe masa da kuka ta dinga masifa tana faɗin ita ta fasa auren, ba za ta iya ɗaukar wannan wulaƙancin da ƙasƙanci ba. Ita dai kawai ta haƙura ya zauna da ‘yar uwarsa. Nasir duk ya ruɗe, ya yi ta bata haƙuri yana kwantar mata da hankali, saboda ya san idan ya ɓallo wata maganar yanzu ya san Hajja za ta ce sai ya tafi da Jalila Bauchi, shi kuma bai shirya wa hakan ba. Da ƙyar da lallashi ya samu ta haƙura bayan ya ƙara jaddada mata irin tsananin so da ƙaunar da yake yi mata. Kuma ya ce kar ta damu, ta kwantar da hankalinta. Sunan an fara ɗaurawa ne kawai, amma shi ita ce uwar gidansa, tunda ita ma za a fara kaiwa gidan ba Jalila ba.
Da wannan kalaman ya samu ya lallame ta har ta haƙura, suka bige da hirar soyayya mai cike da shauƙi da tsantsar wayewa da ƙaunar juna. Ranar Juma'a da ta zagayo, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Jalila da Nasir akan sadaki ₦50,000, kafin a fara da na Safna ita ma akan sadaki ₦50,000. Garin Gwarzo ya samu halartar manyan mutane, abokan kasuwancin Alhaji Badamasi Canji da abokan aikin Jabir, sai na uban gayya ango da suka zo tare da shi daga Bauchi. A ɓangaren amarya Jalila kuwa, gaba ɗaya jikinta a sanye yake, ko'ina sai hidima ake a cikin gidan, amma ita jikinta duk a mace. Sai kallon kowa take, tana jin zuciyarta wani iri. Ita ba ta jin daɗi kuma ba ta jin rashin daɗi, ta rasa takamaimai me ke damunta. Tana zaune ne dai kawai cikin ƙawayenta a gidan wata maƙociyarsu. Sun sha kwalliyarsu suma duk sun yi kace-kace da fuskokinsu, sun sha 'yar gadagallansu, sai washe baki suke yi. Da ka gansu kaga 'yan ƙauye. Ita kuwa Jalila an ɗan mata 'yar kwalliya daidai gwargwado, ta yi kyau, ta fito ras da ita, kamar ba Jalilan Hajja mai ƙin wanka da son kwalliya ba. Yau dai ta yi kyau abinta, ta yi fes-fes, sai ƙyalli take yi. A can Kano kuwa da yamma, ango Nasir da abokansa ana ta shirin tafiya dinner. Amarya Safna da ƙawayenta sun sha kwalliyar su take ce raini, sai yauƙi suke yi suna walwali. Jabir da Nura da sauran abokan aikin Nasir su ne suka dinga kwasar su zuwa katafaren ƙayataccen gurin da za a yi dinner, yayin da wasu da yawa daga cikin ƙawayen Safna duk da motarsa suka tafi. An yi taro na kece raini, an zubar da kuɗi. Naira ta yi kuka, an nuna tsantsar ƙarya da karairaya. Kowa yana wane wannan. Burin kowa a gurin ya zama shine on top. Jabir ya yi rawar gani sosai shi ma, ya yi barin kuɗi. Sai ƙarfe 11:30 na dare sannan aka tashi. Washe gari kuma tun da sassafe aka fara shirye-shiryen tafiya da amarya Bauchi. Duk an gama shiryawa. Alhaji Badamasi Canji ya ce baya buƙatar kowa ya ce zai raka Safna Bauchi. Kawai Sakina da Safina sun isa, sai wata ƙanwar momin su. Ya ce su kaɗai ma sun isa su tafi su kai ta, baya son cikowa. In suka kai ta su ma washe gari su juyo su dawo. Haka kuwa aka yi, ƙarfe 8 na safiya suka gama shiri gaba ɗaya suka tafi tare har da Nasir. Ita kuwa Jalila tana gida bata san me Nasir ya tsara a kanta ba. Suna zaune washe garin biki a ɗakin Hajji suna hira bayan sun raka dangin babanta in bici sun tafi. Ta dube ta tace, "Wai Hajiya, ni sai yaushe za a tafi da ni gidan ya Nasir ɗin a kai ni? Na ga fa ko kaya na ba a kai an jera min ba." Hajja ta ce, "Ke sai bayan kwana 2, lokacin Nasir ya gama gyara miki ɓangaren ki, ya zuba miki kaya masu kyau, sai ki tare. Kin ji ko Jalila ta?" Ta faɗa tana riƙo mata hannu cike da lallashi. Gyaɗa kai kawai Jalila ta yi, yayin da a cikin zuciyarta take jin wani rauni mai tattare da sanyin jiki na ƙara shigarta. Nura shi ma a ranar ya dawo Gwarzo daga Kano, washe gari kuma ya tattara ya koma Ibadan. Kwanan 'yan kai amarya Safna ɗaya a Bauchi kamar yadda Alhaji Badamasi Canji ya buƙata. Washe gari da sassafe suka ɗauki hanyar komawa Kano. Bayan kanwar mominsu ta ƙara yi mata nasiha sosai kan ta riƙe mijinta ta kuma dinga kula da gidanta tana tsaftace shi. Da suka tashi tafiya, Nasir ya haɗa musu kayan tsaraba da kuɗi. Safna kuwa ko a jikinta bata nuna wata damuwa da alhinin rabuwa da 'yan uwanta ba, irin yadda sauran amare ke yi. Sai ma ɗoki da rawar kai da ta dinga yi tana faɗin, "Ku gaida gida, sai mun yi waya, a gaishe min da su momi da abbana." Duk ta ƙosa su tafi su bar ta daga ita sai mijinta a gidansu. Nasir ya ce su je su raka su. Tare suka fita ba don taso ba, ya ɗauke ta suka kai su har tasha, ya yi musu shatar mota ya biya kuɗin saboda a motarsa dama suka zo. Suna nan har sai da suka ga tashin su. Suna ɗaga musu hannu kafin suka shiga mota su ma suka koma gida. Suna zuwa gida suka shiga bedroom ɗin Safna. Nasir ya tuɓe jallabiyar da ke jikinsa ya shiga toilet ya yi wanka ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa yayin da yake goge jikinsa da wani ƙarami da ke riƙe a hannunsa. Safna na tsaye a tsakiyar ɗakin, ita ma ta sabule doguwar rigar baccin da ke jikinta. Daga ita sai pant da brazier, tana ƙoƙarin ɗaura tawul. Wani iri ya ji a jikinsa da ya ci karo da kyakkyawar surarta. Farar fatarta sai kyalli take yi tana ɗaukar ido. Ya tsaya ƙofar banɗakin kawai ya zuba mata idanu yana binta da wani mayan kallo mai tsuma zuciya da kyawawan limsassun idanuwansa da suka soma kankancewa kamar na mai jin barci. A hankali ya fara takawa ya isa gabanta, ya riƙe tawul ɗin da ta ɗaura a ƙirjinta, ya warware ya sake shi ya faɗi ƙasa, ya fara bin lallausar fatarta da ke shining da wani mayan kallo. Kafin ya shiga aika mata da wani sanyayyen kallo mai saurin narkar da zuciya da saka ta cikin shauƙi da tsantsar ƙauna. Ɗagowa ta yi tana ƙara shigewa jikinsa. A tare lokaci ɗaya suka sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Ta dago tana watsa masa kallo mai kashe jiki da zuciya ta ce, "Haba manadi, ka bar ni wanka fa zan yi nima." Cike da shagwaba take maganar tana wani ƙara narke masa, tana taɓe fuska kamar za ta yi kuka.
Ɗaga mata girarsa yayi yana duban ƙirjinta. Ya ce, "Aikin yi wanka ɗazu, sweetheart, ki bari sai mun tashi daga barci sai ki sake yin wani, kinji?" Ya faɗi hakan tare da shafa jikinta. Yana wani limshe idanuwansa, yana jin wani alfahari na musamman na mamaye ilahirin zuciyarsa. Kasancewar Safna kaɗai a matarsa ya ishe shi farin ciki da jin daɗin duniya, ba sai ya haɗa da komai ba, domin samunta a cikin rayuwarsa kaɗai wani cikon ɗorewar farin ciki da walwalarsa ne na har abada. Baya tunanin akwai abin da zai rage masa santa ko ya ji ta gundure shi gaba ɗaya a rayuwarsa, kamar yadda baya fatan wani abu ya gifta da zai shiga tsakaninsa da ita kwata-kwata a rayuwa. Ko menene yana roƙon kada Allah ya kawo masa shi, saboda baya ƙaunar dukkan wani abin da zai taɓa zuciyarta ko ya yi sanadiyar da za su yi nesa da juna. Kullum ƙara jin santa da ƙaunarta yake yi. Tabbas ya yi dace da samun zuƙeƙiyar mata mai kyakkyawar sura irin Safna. Gashi ta haɗa komai da yake so a gurin 'ya mace, har ma ta zarce wayewa, ilimi, iya kwalliya ta kece raini, ga iya ɗaukar wanka. Dressing kuwa komai ta sa sai yayi mata kyau, ya zauna ɗam a jikinta. Ga cikar ƙirji da hips, komai nata yaji, kuma yayi daidai da irin tsarinsa kamar yadda yake so. Ƙara limshe idanuwansa ya yi cike da jin daɗi, ya haɗa da jikinsa sosai, ya shigar da ita cikin ƙirjinsa, ya shaƙi da daɗin ƙamshin da jikinta yake yi, ya ja numfashi, yana sauke ajiyar zuciya. Wani santa da tsantsar ƙaunarta mai cike da matsananciyar sha'awarta suna ƙara shigarsa. A hankali ya fara shinshinar wuyanta, yana sakar mata wani irin kiss mai tsuma jiki da saurin jefa zuciya a cikin shauƙi da burin kasancewa da juna tare. Fara shigewa cikin jikinsa ta yi ita ma, tana sauke numfashi akan fuskarsa. Kasa control ɗin kansa Nasir ya yi, ya shiga ya mutsata, yana kai hannu duk inda yake da burin taɓawa a jikinta, yayin da taushi da santsin fatarta da ya sha gyara suka ɗebe shi. Ya ƙara zaucewa, ya ruɗe, ya gigice. Sai gurnani yake yana gwama numfashi daga na tsayen da suke. Ya gama haukata, ya gama zauta ta, ita ma duk ta fita hayyacinta. Burinta kawai ya ci gaba da abin da yake yi, kar ya daina. Sai da ya ji ya rage kaso 30 daga cikin 100 na abin da ke damunsa, sannan ya sarara mata, ya ɗaga ta cak, ya ɗauke ta, ya zagaye kafafuwanta a bayansa. Bayan ya haɗe bakin su wuri ɗaya, suka fara tafiya suna kissing juna, yana shafa tsakiyar bayanta har ya danganta ta da makeken gadonta da ya sha shimfiɗa da tsadaddan zanin gadonta mai taushi da kyau. Ya rankwafa a hankali ya kwantar da ita kamar ya aje kwai. Sannan shi ma ya haye gadon ya kwanta, ya rungumo ta jikinta sosai, yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta da suka fara canja launi. A hankali ya ce, "Mu yi barcin mu ko, sweetheart? Idan muka tashi sai mu yi wanka kafin mu haɗu zuwa dare ko?" Ya faɗa tare da kashe mata idonsa ɗaya, yana ƙara kanainaye ta a jikinsa. Murmushi kawai Safinan ta yi masa ita ma, kafin kuma ta sakar masa wani sassanyen kiss a kumatu. Ta limshe idanuwanta tana kissama abubuwa da yawa a zuciyarta da za ta yi masa anjima da saka shi farin ciki da nishaɗi, wanda za ta ƙara zautar da shi sosai a kanta, ya manta da kowa da komai sai ita. Ba su da kwanciya ba kuwa wani barci mai tsananin daɗin farin ciki ya ɗauke su suna maƙale da juna. Sun daɗe sosai suna barci, sai wajen ƙarfe 2 sannan suka tashi. Safina ce ta soma farkawa, ta sauke idanta akan kyakkyawar fuskar Nasir da ke kwance yana sharar baccinsa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ta zuba masa idanu tana ƙare masa kallo kafin ta rankwafa kansa, ta kai bakinta daidai saitin kunnensa, ta fara hura masa iskar bakinta tana shafa lallausan gashin da ke kwance a ƙirjinsa. Hankali ya fara buɗe idanuwansa da ke cike tab da barci, ya sauke sa a kanta. Dan janye hannuwanta ta ya ƙirjinsa, tana aika masa da wani kallo mai kashe jiki, wanda idanuwanta suka kankance suka canja kala. Cikin muryar bacci ta ce, "Di, ka tashi." A hankali ya wani limshe idanuwansa, yana jin wani irin abu na tsirga masa tun daga tsakiyar kansa har zuwa ƙasan tafin ƙafarsa. Sake shafo ƙasan mararsa ta yi a hankali tana murzawa ta ce, "Di, ka tashi mu yi wanka please. Jikina wani iri yake min, bana jin daɗi idan na jima ban yi wanka ba." Ta faɗa a shagwaɓe tana ƙara hayewa saman jikinsa. Saurin janyo ta yayi gaba ɗaya ta faɗo kansa, ya ƙanƙame ta yana sauke numfashi haɗi da shafar bayanta ya ce, "Za mu yi, amma ba yanzu ba sweetheart, ki bari mu ƙara rage zafi tukunna." Da sauri ta riƙe masa hannu tana turo baki ta ce, "A'a manadi, ka bari mu yi wanka mana, ni ma fa ina so mu kasance tare, amma ka bari sai mun yi wanka don Allah." Ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Riko ƙugunta ya yi cikin wani yanayi yana kallon bayanta. Ya tashi daga kwancen da yake ya jawo ta, ta dawo da baya ta faɗa kansa. Bai yi wata wata ba ya duka ya haɗe bakunan su wuri ɗaya, ya shiga aika mata da wani zazzafan kiss yana faɗin, "Sorry baby."
Yana ƙara cafko harshenta ya shiga yi masa wata irin tsotsa kamar zai tsinke mata shi. Sai da ya tsotsi bakinta iya san ranta. Ita ma daga baya ta saki jiki ta biye masa, suka gama birkita juna suka rikice gaba ɗaya, sai sauke nan farfashi suke yi. Ganin ya ɗauki wata hanyar ne zai zarce, ta daddage da ƙyar ta tura shi daga jikinta tana hararsa, ta turo baki ta sauka daga kan gadon, ta ɗauki tawul ɗinta da ya callar ƙasa ta ɗaura ta shiga ban ɗaki. Bin bayan ta yayi da kallo yana shafa lallausar sumar kansa mai kyau da sheƙi. Kafin ya sauka shi ma yana murmushi ya bi bayan ta zuwa ban ɗakin. Basu daɗe ba a tare suka yi wankan, suka ɗaura alwala suka fito. Nasir shi ya goge wa Safina jikinta tsaf da tawul. Ya fesa mata turare mai kamshi, ya buɗe akwatinta, ya ɗauko mata wata haɗaɗɗiyar doguwar riga baka mai adon duwatsu a jiki hari da hijabi, ya saka mata. Shi ma ya buɗe wardrobe ɗinsa, ya zaro sabuwar farar jallabiya mai hula ya saka. Ya shimfiɗa musu darduma suka gabatar da sallar azahar. Bayan sun idar ne ya miƙe ya fita daga ɗakin. Bai jima ba ya dawo ya zauna a kusa da ita, ya jawo ta jikinsa, ya zare mata hijabin yana shafar cikinta yake faɗin, "Sorry Mrs. Nasir Ibrahim Gwarzo, na barki da yunwa ko?" Ya faɗa yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Girgiza masa kai Safina ta yi tana ture hannunsa da ke kan cikinta ta ce, "A'a, ni fa bana jin yunwa di, don ban saba cin abinci da wuri ba dama, kuma bana ci da yawa." Ta faɗa tare da kai hannunsa bakinta ta sakar masa kiss hari da kashe masa ido ɗaya. Murmushinsa mai kyau ya sakar mata yayin da a lokaci ɗaya yake ƙara jin tsananin santa da ƙaunarta a ransa. Kwankwasa ƙofar falon da aka yi ne ya sa ya janye ta daga jikinsa. A hankali ya miƙe ya nufi ƙofar, ba daɗewa ya dawo riƙe da manyan ledoji guda biyu a hannunsa. Ya je a gabanta ya sake fita daga ɗakin. Bai daɗe ba ya dawo ɗauke da plate guda ɗaya, sai kofi da cokula guda biyu a hannunsa ya aje. Shi ya zuba musu abincin a plate, ya tura gabanta ya matsa shi ma, ya jawo ta ya ɗora ta akan jikinsa ya shiga bata a baki. Tana yatsuna fuska take karɓa cike da yanga kamar bata so take taunawa. Hankali kamar mai cin magani. Haka yayi ta bata a baki tana ci da ƙyar har sai da ta kau da kai alamar ta ƙoshi. Sannan ya ƙyale ta ya tsiyaya mata Hollandia mai sanyi a kofi ya bata ta sha sosai, shi ma sai da ta kau da kai sannan ya ƙyale ta ya ajiye kofin, shi ma ya fara cin abincin a hankali. Tana kallon sa har ya kammala ya tashi tattara kayan ya kai kicin, ya dawo ya ɗauke ta suka koma saman gado suka kwanta. Bayan ya tuɓe jallabiyar da ke jikinsa, ita ma ya cire mata rigar jikinta. Karfe 8 na dare Nasir ya shigo gidan daga masallaci bayan an idar da sallar isha'i. Ya shiga cikin gari ya sayo musu takeaway daga sassan kaji da lemuka iri-iri, ya nufo gida da kaya niki-niki a hannunsa. Safina na hakimci a falo tana kallo ya shigo. Da gudu ta miƙe ta tarbo shi tana masa oyoyo, ta rungume shi kamkam tana faɗin, "Ina ka shige ne duk wannan awoyin ka bar ni? Na yi missing ɗinka sosai wallahi. Daga zuwa masallaci kawai sai ka bar ni ni kaɗai ka ƙi dawowa akan lokaci." Ta faɗa cike da shagwaba tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Ajiye kayan da ke hannunsa ya yi, ya riƙe ta sosai yana faɗin, "Sorry sweetheart, na je siyo abin da zan tarbi amaryata da shi ne." Ya faɗa yana maraice fuska kafin ya kama hannunta ɗaya bayan ya ɗauki kayan da ya shigo da su, ita ma ta ɗauki wani. Suka shige cikin bedroom ɗinta sai da suka ci abinci suka ƙoshi kafin nan suka yi wanka da brush. Nasir ya yi shirin barci ya feshe jikinsa da haɗaɗɗun turarruka masu daɗi da sanyaya zuciya. Safina na ta binsa da wani mayan kallo tana ƙara gode wa Allah da irin tarin baiwar da ya yi mata na mallakar miji haɗaɗɗe na shiga taro wanda ya haɗa komai irin Nasir. Sai da ta gama ƙare masa kallo tsaf sannan ta hau shafe-shafenta da suka zame mata al'ada tun a gida. Idan za ta kwanta sai ta gama bin ilahirin jikinta ta kalailaye kafin ta saka rigar bacci ta kwanta. Sai ta gama tsaf ta buɗe akwatinta ta zaro wata fitinanniyar riga mai kama da net fara ta saka, ta sake fesa turare kafin ta nufi Nasir da ya yi mutuwar zaune a bakin gado. Ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. Tana zuwa ta haye kan cinyarsa tana aika masa wani kallo mai shiga jiki da kashe zuciya. Ta zagaye hannayenta a wuyansa tana hura masa iskar bakinta ta ce, "Wannan irin kallon faɗi," ta faɗa kamar mai raɗa. Lokaci ɗaya kuma ta tura shi gaba ɗaya suka faɗa saman gadon tana samansa. Ta zuba wa labbansa idanu waɗanda ke fusgarta. Fuskarta ta shafa sannan ta duko ta haɗe bakinsu wuri ɗaya ta shiga yi masa wata irin tsotsa mai zauta mutum da gusar da hankali. Ƙara riƙe ta yayi gamgam a jikinsa ya cafki harshen ta shi ma suka shiga aika wa juna saƙonni da zafi-zafi yayin da kuma hannuwansa ke shafa duk inda ya kai a jikinta. Duk sun gama ruɗa kansu sun zauce ga baki ɗaya sun gigice duk sun fita a hayyacinsu sai numfarfashi kawai suke yi. A hankali ya zame rigar da ke jikinta ya juyar da ita ta koma ƙasansa.
Daga nan Nasir bai ƙyale ta ba, sai da ya mayar da ita cikakkiyar mace. Da ƙyar ya raba jikinsa da nata, ya ɗauke ta cak suka shiga ban ɗaki, ya haɗa mata ruwa mai zafi ya saka ta a ciki. Sai da ta gasa kanta sosai suka yi wanka, ya ɗaura mata tawul, shi ma ya ɗauro, suka fito yana rungume da ita a jikinsa suka haye gado. Ya ɗaura ta akan jikinsa yana shafa bayanta, yana hura mata iskar bakinsa a cikin kunnenta. Ba daɗewa wani bacci mai daɗi ya kwashe su. Washe gari da asuba shi ya sake yi mata wanka, ta ƙara gasa jikinta sosai. Suka yi alwala, suka yi sallah, suka sake komawa barci abinsu. Sai ƙarfe 10 na safe suka tashi, bayan sun sake yin wanka suka shirya tare, suka fita restaurant suka yi takeaway suka dawo gida. Bayan sati ɗaya Nasir da Safna suna zaune cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Da ka gansu ka ga cikakkun masoya masu tsananin so da ƙaunar juna. Ba su da matsalar komai a rayuwarsu. Babu abin da ke damun su sai rashin samun zaman Nasir a gida. Kasancewar ya koma wajen aiki, dama aikin banki ba sa wani baka hutu. Hutun kwana 4 ne kacal ya samu aka bashi ya koma bakin aikinsa. Tuni Nasir ya manta da shafin Jalila da dukkan wani abin da ya shafe ta. Suna cin amarcinsu. Kwata-kwata tunda aka gama biki bai kira Hajji a waya ba, sai ita ce da ta gaji ta kira shi da kanta. Ranar yana gida suna makale da Safna ya bata suka gaisa. Dan shi gaba ɗaya ya ma manta da babinsu. Soyayyar Safna ta mantar da shi komai da kowa. Bai tambayi Jalila ba, ita kuma Hajja bata yi masa zancenta ba. Suka yi sallama ta kashe wayar. Kwata-kwata babu abin da ke gabansa a yanzu sai Safna. Komai nata shi ya sa a gaba. Daga can Kano kuma Nasir ya sa ana ta yi wa Safna cuku-cukun yadda za a yi ta samu transfer ɗin da za ta dawo University ɗin Bauchi ta ci gaba da karatunta. Da ƙyar ta samu aka yi mata transfer ɗin ta dawo nan ta ci gaba da karatunta. In Nasir zai fita wajen aiki da safe sai ya tafi da ita ya ajiye ta a makaranta. Idan kuma ba ta da lakca da wuri sai ya tafi ya bar ta. Idan lokaci ya yi sai ta hau napep ta tafi, saboda yanayin aikinsu ba a bari ana fita. Haka suka ci gaba da rayuwarsu, babu abin da ke damunsu. Kwata-kwata ya manta da shafin iyayensa, ko kiransu gaba ɗaya ya daina yi a waya. Sai su ne suke kiransa. Idan Malam Ibrahim ya kira shi yau, sai Hajja ita ma idan an kwana biyu ta kira shi sai su gaisa ta tambaye shi Safna. Jalila kuwa gaba ɗaya ya manta da an yi ruwanta a duniya. Kwata-kwata ba ta daga cikin tsarin rayuwarsa. A haka suka shafe wata ɗaya. Da abin ya yi Hajja ne sai ta yi wa Malam Ibrahim magana. Suna zaune a ɗaki bayan ya dawo daga gona, ta kawo mai abinci ta zauna a kusa da shi tana kallonsa ta ce, "Malam, har yanzu fa shiru Nasir bai yi magana akan Jalila ba. Ni fa ina jin tsoron faruwar wani abu." Ta faɗa a sanyaye, fuskar ta na bayyanar da tsantsar fargaba da damuwar da take ji a zuciyarta. Dan shiru Malam Ibrahim ya yi kafin ya dakatar da cin abincin da yake yi. Ya dago kai a hankali yana faɗin, "Haba Fatima, yaushe da yaushe aka yi auren? Ki bari mana ki gani." Ita ma Hajja tana kallonsa ta ce, "To kenan." Tun daga nan ta ce bar ta zuba ido ta ga iya gudun ruwan Nasir, amma ba za ta sake yin magana ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kumanta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.